Maganin matsi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin maza na gyara. Wato duk macen da take fama da matsalar matsi ko kuma rashin gamsa namiji, duk yadda gabanki ya buɗe ya lalace, ko an miki fyaɗe, ko kin yi wata mu'amala da maza yanzu za ki yi aure, ko kuma kin hayayyafa da yawa jikinki ya buɗe, ko kuma rashin test da ni'ima da rashin gamsar da miji da rashin mallaka da mi, wannan haɗi ne garanti wanda in mace ta yi wannan haɗi, in Allah ya so ya yarda ta wuce wurin. Maza ma zan faɗi nasu tsarabar azumi rana ta 18 daga ɗan uwanku Babangida S Naira likitan mata, wanda suke buƙatar ganin lambobi na ko kuma ganin hanyoyin da muke bada na haɗa magunguna kala-kala, ko kuma waɗanda ke buƙatar shawarwari, za su shiga YouTube channel ɗina, Babangida Likitan Mata TV, su yi subscribing, su danna ƙararrawa, su yi za su ringa samun dukkanin wani shirye-shirye da za ringa ɗora, ko su shiga TikTok ko Facebook ko Instagram, duka akwai abubuwan da muke ɗora. Wato kamin in fara shirin, dan Allah darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ko wanda suka saurari wannan shiri su tura wasu 'yan uwa ta kowace hanya saboda su ma su ƙaru. Shine kawai abin da mutane za su ma. Bari in fara da maza domin in sallami 'yan uwana su wuce su ba mu wuri mata mai sirri. Dan uwa namiji, ka nemi kanumfari da ƙaro. Waɗannan abubuwan suna ƙara kuzari da daɗi da ni'ima da kuma ruwan maniyyi. Za ka gamsar da mace, za ta gane lalle kai cikakken namiji ne. Za ka dafa ƙaro sosai. In ka dafa shi, ka dafa shi, ka dafa shi, ka dafa shi ya dahu sosai, sai ka dafa kanumfari shi ma daban, sai ka zo ka haɗe su daga baya. In ka haɗe su, ka cire kanumfarin wanda ka dafa, ka cire ɗayan shi, sai ka yi blending ɗinsu duka, sai ka haɗe ka ringa sha da madara. Dan uwa, ka wuce wurin. Kana gama sha sai ka sha kankana, ka ci dabino. In Allah da ka wuce wurin. Mace, a dafa suga sosai. In aka dafa suga sosai, aka dafa, aka dafa ya dahu sosai amma kai ya ƙone. Sannan sai a ɗauko ƙaro shi ma a dafa shi daban, ya dahu sosai, ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya yi ɗauri, sai a haɗe su wuri ɗaya, kowane da zafin shi. In aka haɗe su wuri ɗaya, sai a nemi a yi garin kanumfari, a yi garin bagaruwa da garin 'ya'yan hulba, sai a zuba a haɗe, a ringa matsi so biyu a rana, ki yi matsi safe da yamma.
To, waɗannan kayan wata amarya ne 'yar gata da ta ga cewa matsala ne ta shiga haka nan ba gyara. To, ɓangaren kayan ni'ima kun ga nan, gari an haɗa mata ɗanɗana haukaci, mallaka mun dukiyar ka, sa kurma surutu, sa mai gida ihu, sa kishiya tagumi, ba ke ba kishiya, duk ga su nan na ɓangaren gyara. Sannan ga humrarta ta ƙamshi wacce idan oga na jin ƙamshi ko hita ba zai yi ba aiki. Sannan ga turaren wutarta, sannan ga kuma tsiminta, sannan ga kuma wannan Hausa bajin, sannan ga kuma gumbarta, ga kuma wannan man shafawar wanda in ana shafa shi gaskiya yana da kyau, yana gyara fata sosai. Ga kuma sabulunta, sannan ga kuma zuma, sannan ga kuma sauran gumbuna ɗin nan wurin. Sannan wannan ita kuma zuma ce. Wannan shine kin fi matar gwamna. Sannan ga hayaƙin mujallabar khairu duk a ciki, ga murmushi 10, ga ke kaɗai adda gida, ga ci guda su ma uku, ga tudun tsira, ga kuma wannan tsalle dubu, sannan ne ga kuma na mallaka. ‘Yar uwa, ga tudun tsira. Wannan magani shine tudun tsira. Duk yanda kike ganin namiji yana bala'i, rashin jituwa a gidan aure, kullum masifa, rigima, tashin hankali, babu jituwa. Namiji ya zama kamar zakara da ya ɗanɗana sai ya saki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da tudun tsira. In Allah ya yarda kin tsira da duk wani hange-hange na namiji, ko wani leƙe-leƙe, ko wani neme-nemen mata, ko wani rabe-raben aure, ko wani tashin hankali ko faɗa. In Allah ya yarda za a zauna lafiya. Sai dai ki ji tsoron Allah, kar ki yaudare shi, kar ki ci amana shi, kar kuma ki walaƙanta kishiya ko shi ki walaƙanta shi. Wannan duka shi ne ya fi na mace 50 wannan. Dan kaɗan kaɗan ake ɗiba shi, kun gan shi. To tsakanin da Allah wannan maganin tudun tsira yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan wani sirri ne daban, shi a abinci ake sa shi a ci. Wannan maganin tsakanin da Allah tudun tsira, duk yanda zama ya ƙi daɗi, zama kullum rigima, kullum ta
Allah ni dai ba zan ce komai ba, maza su yo ca a kaina. Kawai dai mai buƙatar ɗan kwaɗon sirri, mai kiran masoyi daga nesa sai ta tuntuɓe mu, amma dai ba zan yi ba. Wani shiri mai suna Kukanmu domin karɓar koken jama'a waɗanda matsaloli suka shafa kamar haka: irin matsaloli na asiri, sihiri, neman wani abu ko wata buƙata, Ko kuma wata damuwa ko kuma kuka akan matsaloli na rayuwa ko kuma wasu buƙatu ko kuma waɗanda ya zama na sihiri aka masu ko kuma wani abu an ka dagula ko kuma irin da ya harka na makaranta ko kuma harka irin na malamai ko kuma harka irin na matsalolin mutane, duk wanda wannan matsalar ta shafa su neman in Allah.